Insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake abin godiya sama da ƙasa, abin godiya farko da ƙarshe, kuma shine wanda dukkan yabo da godiya suka tabbata kuma ya cancance su, wato mahalicci kuma mai sarrafa dukkan halittun da ya halitta. Gaba ɗaya kowa da komai halittar shi ce kuma mallakar shi ce, sannan abin da yake so yake yi cikin abin da ya halitta, babu wanda yake gagarar shi, babu wanda yake gallabar shi. Lalle ne Allah kaɗai ya cancanci bauta ta gaskiya sama da ƙasa, shine abin bauta na gaskiya na mutanen farko da kuma mutanen ƙarshe. Na shaida kuma na tabbatar ba wanda ya cancanci ibada ta gaskiya sai shi kaɗai. Allah ya sa wannan shaida ta amfane mu a matsayin mu na mu rayu muna musulmi, mu mutu muna musulmi, mu kuma cika akan irin wannan kalma, mu kuma tashi mu tarar da sakamako wanda yake mai kima da daraja. Ɗan uwa musulmi, ina muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Asabar 11 ga watan Sha'ban shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai kenan da wato 31 ga watan Januwari shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus sala wa atammu taslim. Ci gaba da wannan karatu a cikin wannan littafi mai albarka daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, Community Juma'a Masjid, wanda yake nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Inda muke karantawa a jiya muka dakata saboda lokaci shine inda malam ke cewa faslun, rabewa, la yajtami'u hubbu suwari wat tauhid fil qalbi, wato san surori da aka sassaka dan a yi musu bauta, wato surori na ƙarya kenan, surorin da bayi suka sassaka ko surorin da Allah ya halicce su, ya ƙirƙire su, na mutane ko na dabbobi ko na itatuwa ko na sauran objects wanda Allah ya halitta. To san su da fifita san su a cikin zuciya baya haɗuwa da abin da ake ce ma kaɗaita Allah. Ya zamanto cewa bawa ya kaɗaita Allah, cewa ba wanda ya cancanta da a yi wa ibada sai Allah, ba wanda ake nufa da ya biya buƙata sai Allah, babu wanda ake fifita san shi sai Allah. To babu yanda za a yi san irin waɗannan surori na ƙarya su daidai a cikin zuciya ɗaya da kuma kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine abubuwan da muka karanta. Bayan malam ya yi shimfiɗa mai tsawo, to shine yake cewa to ka sani cewa bai yiwuwa a cikin zuciya guda a ce an samu son abun so wanda yake maɗaukaki, Allah kenan, da kuma soyayya wasu surori na ɓanna wanda ake son su, ake yi wa Allah kishiya tare da su, wanda bai da abokin tarayya. Yace su domin kishiyoyi ne, yin haka kishiyoyi ne biyu ba su taɓa haɗuwa, kuma hakan yana nuna ba makawa sai ɗaya ya kori ɗaya. Wanda duk soyayyar shi ta ƙarfafa, baki ɗayan soyayyar ya ƙarfafa wajen son abun so mafi ɗaukaka, mahaliccin kowa da komai, wanda hakan zai nuna ma lalle ne zai tabbata cewa to son wani Allah tare da Allah ɓataccen abu ne kuma ƙarya ne. Kuma hakan zai zama azaba akan wanda ke yin haka, zai zama mai azaba.
Saboda kwata-kwata ma ba zai fara ba. To wannan su ne muke ta karantawa. A ƙarshe jiya inda muka tsaya, zan ɗan koma baya kaɗan. Za a duba wato paragraph na ƙarshe inda yake cewa fa mahabbatu suwar tufawwit mahabbata ma huwa anfa'u lil abdi minha. Wato san irin surori na ƙarya, mutum mutumai ne, abubuwan da aka sassaƙa ne, to san su, fifita san su yana tafiyar da san abin da yake shine abu mai amfani ga bawa. Bal tufawwit mahabbatu ma laysa lahu salahun wala na'imun wala hayatun nafi'a illa bi mahabbati wahdahu. Tana ma kore wato soyayyar da ba a taɓa samun gyaruwa ko ni'ima ko rayuwa mai amfani sai dai a so shi shi kaɗai, shine zai zama mai amfani. To a nan kenan falyakhtar al-abdu ihdal mahabbataini, bawa ya rage zaɓi, ya rage gare shi, to ya zaɓi ɗaya daga cikin soyayya guda biyu, ko dai san Allah Maɗaukaki wanda zai fifita soyayyan akan son komai, ko kuma son wani Allah. Fa innahu ma la yajtami'ani fil qalbi, ba su taɓa haɗuwa a cikin zuciya, inda mutum zai dinga fifita wani Allah, yana ganin wani Allah ya isa, yana ganin wani Allah daidai yake da Allah, yana ganin Allah bai iya yi ma sai in an bi ta wani Allah. To babu yanda za a yi irin mai wannan zuciyan a ce a cikin zuciyar shi akwai son Allah. Wala yartafi'ani minhu, kuma ba su taɓa ɗaukakuwa daga gare shi. Bal man a'rada an mahabbatillah, duk wanda ya bijire wa san Allah, wa zikrihi, ya bijire ma ambatan Allah da tuna Allah, wa shauqi ila liqa'i, ya bijire ma bege da kwaɗayi ne game da Allah, wanda duk ya zamanto ya bijire ma waɗannan abubuwa ma guda uku wanda suke manya, wanda suke su ne jagora kuma su ne jigo na rayuwar musulmi, to ibtalahu bi mahabbati gairi, Allah zai mai jarabawa ta inda zai so wani Allah so mai tsanani irin son da ake wa Allah. Wa yu'adhibuhu biha fi dunya, sai Allah ya mai azaba da irin wannan soyayyar da yake yi tun a nan duniya. Wa fil barzakh, kuma ya mai wannan azaban bayan ya mutu a cikin wato kabari. Wa fil akhirah, kuma a lahira ma ya mai wannan azaba, saboda ya zaɓi son wani Allah ya fifita. Fa imma an yu'adhibahu bi mahabbati al-awthan, to azabar da Allah zai yi ma irin wannan, ko dai tashi ta zamanto mai girma ta inda zai dawoma cikin wuta kenan, domin Allah zai mai jarabawa da son gumaka kenan. Ba wai gumaka lalle wanda aka sassaƙa ba, a'a, duk wani abun da ba Allah ba, in yana fifita soyayyar shi, soyayyar ta kome ta zame ibada, yana yin irin wannan, to ya jarabtu da irin soyayya ta irin son gumaka. Aw bi mahabbati as-sulban, ko kuma wato da son irin soyayya ta Kiristoci, wato soyayya irin ta cross, ta kerewa. Kaga ita ma wannan soyayya ce wacce take ta kai mutum ga kafirci. Aw bi mahabbatin niran, ko kuma da son wato wuta, ma'ana arnanci kenan. Kaga ita ma wannan soyayya ce wacce take ta fitar da mutum daga musulunci. Aw bi mahabbatil mirdan, ko kuma soyayya wacce take ta ɓangaren fasikanci na luwaɗi, inda zai dinga son yara ƙanana waɗanda suke ba su fara gemu ba. Aw bi mahabbatin niswan, ko kuma da soyayya irin ta fasikanci tsakanin shi da mata, shine son mata, inda zai dinga son mata ba soyayya irin ta aure da zai taƙaito a kai ba. Aw mahabbatil asman, aw mahabbatil asman, ko kuma inda zai dinga soyayya na son kuɗi, shine saman son kuɗi, ta inda babu ruwan shi da cewa abin da zai samu mutane, shi dai ya samu kuɗi. Ta sanadiyan son kuɗin nan da yake, ko mai ƙasa za ta shiga ciki, babu ruwan shi, shi dai abin da yake so son kuɗi, don ya amfani da kuɗi. Irin su ne yanzu suka haɗu suka hana Najeriya yin amfani da kuɗi. Shi yasa kamar yadda na ce, wannan wato wanda ake ce ma Dr. Aliyu Tilde ya ce Najeriya yanzu drilling machine aka samu, wanda kowa na nan yana drilling ana tatsatta. Shi yasa wannan bijimin sa ya kasa kare kowa. Shi yasa wannan bijimin sa kaska duk ta haye jikin shi, tana ta zuƙan jinin shi, Saboda wannan drilling ɗin da ake mishi, shi yasa kaga ƙasar ta gurɓace. Idan ba kun manta ba, da ina kake ganin irin wayannan motocin, motoci masu silke? 504 ne ta isa a gidan shugaban ƙasa, ma'aikatun shugaban ƙasa da ita ake amfani, gidajen gwamnati na jiha da ita ake amfani, gidajen gwamnati da ofisoshi na ƙaramar hukuma da ita ake amfani. Amma yanzu hatta a local government akwai irin wayannan motocin, motocin da zaka ji ƙaranci a sai da su miliyan 180, ƙaranci kenan a sai da su. Zaka ji local government ka gansu ga su nan, ka ga su aka kawo ciyaman yake hawa da wani ciyaman ma, ƙaranci kaga guda biyu a nan a local government kawai. Zaka je state ka gansu ga su nan. To ballantana idan an tafi wurin ministoci da wuraren kuma in an tafi fadar shugaban ƙasa. To kaga duka wannan wayannan abubuwan duk da ake yi, abubuwa ne wanda da ba a yi su ba za a yi amfani da kuɗin wajen inda za a amfanar da talaka. Shi yasa ya zama Najeriya babu asibiti. Asibiti a kira shi da sunan asibiti yanzu babu shi a Najeriya, babu shi. Shi yasa kaga cewa misali hatsarra sun yawa, cututtuka sun yawa, raɗaɗi ya yawa. Shi yasa kaga gajiya ta yawa. Ɗan ƙanƙanin shekaru za ka gani sai ka ga nan da nan mutum ya gaji, ya riga ya gaji, ba don komai saboda rashin kyakkyawan wato cimaka babu, da abubuwa dai iri-iri. Ba ingantattun makarantu. Yanzu akwai ingantattun makarantun gwamnati? Babu su. Primary, secondary, sai ɗaiɗaiku. Ɗaiɗaikun ma da suke an tsawwala da tsada ta inda talaka zai iya yi su, ɗaiɗaikun da ake da shi. Irin wayannan makarantu kamar irin federal government colleges, talaka bai iya yi. To duk wannan yana daga ciki. Wannan kuma ba fa ɓangaren gwamnati ba, in aka taho ka gani za ga cewa duka ƙasar ce ta zame haka. Ba ka ganin to tsiyar da ake yi yanzu, irin tsiyaye ruwan ido da ake yi, da ƙwaƙule ido da ake yi, da kashe mutane da ake ai wannan ba hannun gwamnati ciki. Wannan ba hannun gwamnati. Mugun talaka ne ke yin wannan. Talaka ne zai zo ya danne ɗan uwan shi talaka, ya ƙwaƙule mai ido don ya je ya samu kuɗi. Talaka ne zai zo ya danne ɗan uwan shi talaka, ya cire mai mazakuta don ya kai a bashi kuɗi, ko ya cire mai maƙogwaro don ya kai a bashi kuɗi. Kaga wannan ba hannun gwamnati ko ta kusa ko ta nesa ko ta raɓe. Wannan sharrin talaka kenan. To shine abin da ake cewa Najeriya kaman wata sa ne wanda aka sa drilling machine, kowa yana ɗiban irin nashi, ana ta sakatatta. Zaka gani cewa misali idan yanzu aka ce ga 'yan kasuwa nan sun fito sun taho, za ka yi ta ganin wato gate gate na 'yan sanda. Wannan gate ɗin a tare su, akwai abin da za su miƙa. A can ma a tare, akwai abin da za su miƙa. In ka je can inda suka saro kayan, za ka ji da arha, amma kafin ya zo kai inda kake, za ka ji cewa kai da kanka za ka musu uzuri, ka ce ba yanda za ku yi sai kun sayar haka, dan ba a kasuwanci sai dan a samu. To a ƙarshe kan wa aka dawo? Shine dukkan mu zai dawo abin. Jama'a, ina fata ana gane ai ko? To wannan shine matsalar da ake ciki. To da yawa akwai wanda suka samu wannan mummunan jarabawan ta son kuɗi. Za a zo kuɗi ne da za a biya fansho na mutane, wani ya cinye shi kaɗai, ya kwashe ko su kwashe. Za a zo kuɗi ne da ya kamata za a yi aiki, a kwashe su. Za a zo kuɗi ne misali yanzu da ka gani da aka ce an janye tallafin mai, kuma kafin a janye tallafin man nan akwai abubuwa da yawa da ake yi, ana zuwa a ciyo bashi, abubuwa da yawa suna gagara. Aka ce in an janye wannan tallafin man duk za a daina wayannan abubuwan. Aka janye, kuma shugaban ƙasa zai ɗebi kuɗi ya rarraba, ya ba gwamnoni, ya ce to ga abin da ake baku ya kuma ƙaru, amma ba za ka ga alamar shi a ƙasa ba. Duk za a bi a tarkaɗa, duk za a bi a harhaɗa duk abu, misali yara a kwakwashe. Wasu ayyukan ma za a ƙi samar da su dan dai kawai akwai ayyukan da ya kamata da ofisoshin da ya kamata a samar da su a biya mutane albashi, duk sai a riƙe su dan sabida kada ya yi amfani da wannan. Akwai abubuwan da na haƙoƙin ma'aikata, manyan ma'aikata, irin zuwa asibitoci ƙasashen waje da za su yi, da zuwa courses da za su yi, Duk sai ga cewa gwamnatoci duk sai na jihohi duk sai su bi su kife kan kuɗin, su ce a wannan shekaran babu kaza, babu kaza, babu kaza. Ya akwai wayannan. To duk wannan shine tatsar da ake ma Najeriya ta kai ga irin halin take ciki. Kowa babu wanda ya ƙyale Najeriya. Talaka bai ƙyale ta ba, mai kuɗi bai ƙyale ta ba, malamin makaranta bai ƙyale ta ba, ɗan sanda bai ƙyale ta ba, alƙali bai ƙyale ta ba, gwamnoni ba su ƙyale ta ba, har shugaban ƙasa bai ƙyale ta ba. Shi yasa kaga abin aka shiga cikin halin da aka ciki. Shi yasa ƙasar ta zame kamar babu kuɗi. Shi yasa ƙasar ta zame cewa akwai services da dama ba za a iya yi ba, ba za a iya yi mutane ayyukan da ya kamata su morewa, wato roman demokaradiyya su sha shi yadda ya kamata ba, ba za a iya yi ba. Dalili, saboda ba a son gaskiya duka, daga saman har ƙasa babu inda ake son gaskiya. Ɓanna dai ake so, wannan rayuwa ita ake so, wannan rayuwa ta ƙarya, wannan rayuwa ta zuƙan juna ita ake so. Shi yasa kaga cewa aka ban mu da ita muke ta wahala. Allah ya kuɓutar da mu, Allah ya tsare mu da tsarewar shi. Aw muhabbatul ushara, ko san wani sai ya zamanto cewa ya samu mummunar jarabawa ta wajen san dangi, ya sato kuɗi dan ya ba su. Da yawa da ana haka. Aw bi muhabbatil khillan, ko kuma wanda aka jarabce shi da san abokanai masoya fiye da san Allah, zai yi duk abin da zai yi dan ya daɗaɗa musu. Aw muhabbati ma duna zalika, ko kuma san abin da bai kai haka ba, mimma huwa fi gayatil haqara, na abin da yake ya kai matuƙa matuƙar ƙurya ta wajen wato wulaƙantuwa, wal hawan, da kuma kaskantuwa. Abin da yake kaskantacce, wulaƙantacce, sai ka ga mutum ya samu jarabawan wannan. Wani ma sai ga kawai daga nan zai biya kuɗi kawai musamman wai zai tafi can Ingila ya je kallon ƙwallo, ya je kallon ƙwallo ya dawo. Abin da kawai ya kai shi kenan. Ko wani sai ka ga misali an ɗauki dukiya mai girma ta gwamnati, sai a ɗauka kawai a ba karuwa, ɗauka kawai a ba karuwa wacce take ba ta da amfani a society, ita za a ɗauka kawai a ɗauka a dunƙula a bata. Wannan abun duk ga su nan da suke faruwa. Allah ya kare mu. To fal insanu abdu mahbubihi, in dai mutum ne bawan abin da yake so ne, ka'inan man kana, kowaye ko shi. To kaga ko gara ka zama bawan mahaliccinka. Kama kila, kamar yadda aka ce, antal qatilu bi kulli man ahbabtahu fakhtar li nafsika fil hawa man tastafi. Yace antal qatilu, kai dai za a kashe ka, bi kulli man ahbabtahu, duk wannan da kake son shi, wanda ka zaɓi son shi, shi zai kashe ka. Saboda haka fakhtar li nafsika fil hawa, in dai wurin so ne, ko ka zaɓa ma kanka wanda kake so, ka zaɓi man tastafi, wanda ka zaɓa, fil hawa, wajen soyayya, domin da abin da kake so shi zai kashe ka. Ma'ana za ka mutu akan son shi, ba za ka rabu da shi ba. To ya kamata ko ka zaɓi wanda za ka so. Faman lam yakun ilahuhu malikahu wa maulahu kana ilahuhu hawahu. Duk wanda abun bautan shi ba shi ya mallake shi ba, ba kuma shi ne majibincin shi ba, to son zuciyan shi zai zame abun bautan shi. Mun gane ko? Wanda ya ce abun bautar shi Allah, kuma Allah shine wato mamallakin kowa da komai, wannan ya kuɓuta, ya tsira. Amma wanda yake ja'in ja ya ce ba haka ba, to san rai shi zai zame mai wato a me yake da suna, shi zai zame mai Allah shi, abin bautar shi. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, afara'aita, ka bani labari, man ittakhadha ilahahu hawahu, wanda ya riki abin bautan shi san rai, san zuciyan shi. To irin wannan ne ga abin da Allah ya mishi. Wa adallahu Allahu ala ilm, sai Allah ya batar da shi yana sane. Wa khatama ala sam'i, sai Allah ya rufe jin shi, wa qalbihi, da zuciyar shi, zuciyar a rufe take.
Babu abin da zai ratsa zuciyar na fahimta addini, na fahimtar gaskiya, dan zuciya a rufe take. Babu abin da zai ratsa kunnan na ji wanda zai amfana, dan jin a rufe yake. Wa ja'ala ala basarihi ghishawa, kuma Allah madaukakin sarki ya sa mai dundumi a ganin da yake yi, ma'ana ya zame makaho. To faman yahdihi min ba'dillah, wannan kuwa in ba Allah ba, bacin Allah wa zai iya shiryar da shi? Afala tadhakkarun, shin ba ku tunani? Wannan abin da Allah ya faɗi kenan. Shi ma wannan fasalin ya ƙare. Sai fasali na gaba ya ce faslun, fasali, fi darajatil hubbi, game da wata matakai na so, wa khasiyatu ta'abbud, da kuma abin da yake banci bauta. Alhubbu, soyayya, ma alkhudu'i, tare da kankan da kai, wa dhulli, da kuma kaskanci, lil mahbubi, ga wanda kake so. Faman ahabba shay'an, duk wanda ke son wani abu, aw khada'a lahu, ko ya kaskantar da kai ga wani abu, faqad ta'abbada qalbuhu lahu, zuciyar shi ta zame baiwa ga wannan abin. Bani ta'abbud, sai dai bautar, adu maratibil hubbi, ita bauta ɗaya ce daga cikin matakan soyayya. Wa yuqalu lahu, ana ce mishi atta wato ana ce mishi at-tatyimu kenan aidan. At-tatim aidan. Fa inna awwala maratibihi, domin farkon wato matakin shi shine al'alaka, alaka. Wa summiyat, an sanya al'amati alaka saboda me? Lita'alluqi qalbil hubbi, ay qalbil hubbi bil mahbubi, saboda shi zuciyan wanda ke so ya ratayu ko ya jinginu ga wanda yake so. Gane ai ko? Shine wannan attatayyum kenan. Qala ash-sha'ir, mawaki ya ce: wa aliqtu layla wa hiya dhatu tama'imi wa lam yabdu lil atrabi min thadiha hajmu. Yace wa aliqtu layla, ni dai na riga na ratayu ga san wannan mata da ake ce ma Laila, waya alhalin ita zatu tama'imi, kamar ma'abociyar layu ce ita. Walam yabdu lil atrabi, sannan kuma bai bayyana ba, hajimun, wato kamar sanya linzami bai bayyana ba, lil atrabi, ga waɗanda suke daidai da shekaru, kamar tsara kenan, min fadiha, daga wato mamanta, ma'ana daga maman da ke kirjinta kenan. Wa qala al-akhar, ɗayan ya ce: a alaqatun ummul walidi bu'aidama afnanu ra'siki kafi ghamil abyadi. Yace a alaqatun, wato alaƙa ce wacce ta ratayu na ga ita ummul walidi, ita wato uwar wannan da ake ce mata ummul walid, bu'aida ma afnanu ra'sika, wato nesa da abin da yake tsakanin wato kanka, kafi ghamil abyadi, kaman wurin da yake a tsakani inda yake a siɗe fari, wato babu gashi. Summa ba'daha as-sababa, sannan bayan ta sai kwararowa. Wa summi, wato bayan abin da ake ce ma wato soyayya, sai kuma abin da ya shafi wato kifewa cikin soyayyan. Wa summiyat bidhalik, an sanya ma irin wannan son haka ne, linsibabil qalbi ila al mahbub, dan shi ita zuciya tana aukawa ga wanda take so. Qala sha'ir, mawaƙi ya ce: tashakkal muhibbuna as-sababata laitani tahmaltu ma yalqawna min bainihim wahadi. Yace tashakkal muhibbuna, masu so, masu soyayya sun kawo ƙaran as-sababata, wato makauniyar soyayya. Laitani, ina ma dai a ce ni ɗin nan, tahamaltu ma yalqauna, na iya jin abin da suke gamuwa da shi, Min bainihim, a tsakaninsu, wahadi, ni kadai. Fakanat liqalbi ladhatul hubbi kulliha, falam yalqaha qabli muhibbun wala ba'di. Wato fakanat liqalbi ladhatul hubbi kulliha, daɗin so baki ɗaya, baki ɗayan daɗin so sai ya tabbata ga zuciyata. Falam yalqaha qabli muhibbun wala ba'di, kafin ni ko bayana wani mai so wanda ya zurfafa soyayya ya zama mai gamu da irin haka ba. To idan an tafi a wannan, sai kuma summal gharam, sannan sai ƙunan soyayya. Wa huwa luzumul hubbi lil qalbi luzuman la yanfaku anhu, shine lazimtar da so ke wa zuciya, lazimtar da baya rabuwa da zuciya. Wa minhu sumiya al gharimu ghariman, daga nan ne ma wanda ake bin shi bashi aka kira shi da wannan suna. Limulazamatihi sahiba, domin haka ya lazimci mai bashin. Wa minhu qawluhu ta'ala inna azabaha kana gharama, lalle azabar wuta ba ta rabuwa da waɗanda take wa azaba, kullum suna cikin ta, babu ranar hutu da za su tarar. Wa qad aula al mutaakhiruna bi istimali hadha al lafz fi al hubbi, amma wato mawaka da suka zo daga baya sun matsanta yin amfani da wannan lafazi wajen soyayya. Wa qalla an tajidahu fi ash'ar al arab, amma yana da wuya ka samu haka a cikin wato waƙen Larabawa. Thumma al-ishqu, sai kuma abun da ake ce ma bege, shine so hana ganin laifi. Wa huwa ifratul mahabba, shine zurfafawa wajen soyayya. Wali hadha la yusafu bihi rabbu subhana, dalilin da yasa kenan ba a siffanta Allah da irin wannan soyayyan, tsarkakakken sarki. Wala yutlaqu fi haqqihi, kuma ba a faɗan irin wannan soyayyan ga haƙƙin Allah. In gane ai ko? Shine soyayya irin wacce take makauniya. Thumma shauqu, sannan sai bege. Wa huwa safarul qalbi ila al mahbubi a haffa safar, wato shine tafiyar zuciya, zuciya ta tashi ka cokan daga inda take ta tafi can inda abun so yake, wanda hakan yana wato kwaɗaitar da shi kan tafiyan. Wa qad jaa itlaqu fi haqqin rabbi ta'ala, faɗan wannan ya taho ga haƙƙin, sakin wannan ya taho ga haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, kama fi Musnad al-Imam Ahmad min hadisi Ammar ibn Yasir annahu salla salatan awjaza fiha, yayi wata sallah sai ya takaita cikin ta. Faqila lahu fi dhalik, sai aka ce mishi, faqala, sai ce, ama inni da'awtu fiha bi da'awatin, ni na yi addu'a ne cikin wannan sallah da wasu addu'o'i, kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yad'u bihinna, manzon Allah ya roki Allah da su. Allahumma, ya Allah, inni as'aluka bi ilmika al-ghaiba, ni ina roƙonka da wannan ilimi naka na gaibi, wa qudratika, da ikon nan naka, alal khalqi, akan talikai. Ahyini, ka rayar da ni, idza kanat al hayatu khairan li, in dai rayuwar ce alheri gare ni. Wa tawaffani, ka kashe ni, idza kanat al wafatu khairan li, in dai mutuwar ce alheri a gare ni. Allahumma, ya Allah, inni as'aluka khashyataka fil ghaibi wash shahada, ni ina roƙonka azurta ni da jin tsoronka a ɓoye da bayyane. Wa as'aluka kalimata haqqin, ina roƙonka azurta ni da kalma ta faɗan gaskiya, fil ghadabi, a cikin da nake a cikin halin fishi, war rida, da kuma cikin halin yadda. Wa as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, kuma ina roƙonka ya Allah kada ka zurfafa min talauci, kada kuma ka zurfafa min arziki, in zama mai arziki can, arziki mai yawa wanda ya fi ƙarfi na. Ya Allah, ina roƙonka tsaka-tsaki a duka. Wa as'aluka na'iman la yanfat, ina roƙonka ni'imar da bata ƙarewa. Wa as'aluka qurrata aynin la tanqati, ina roƙonka wato sanyin ido wanda bai yankewa. Wa as'aluka bardal aishi ba'dal mauti, ina kuma roƙonka ya rabbal alamin sanyin rayuwa, wato in samu sanyin rayuwa bayan na mutu. Wa as'aluka ladhatan nazari ila wajhikal karim, ina roƙonka ka azurta ni da daɗin kallo zuwa ga fuskar nan taka mai daraja. Wa as'aluka shauqa ila liqa'ik, ina kuma roƙonka ya Allah bege na zuwa gamuwa da kai, fi ghairi darra mudirra, ba wai dan ina cikin wata cuta mai cutarwa ba, wato irin a ce rashin lafiya ne ko rasa wata gaba ko fadawa cikin masifa wanda mutum zai ce ya Allah ni ka kashe ni ma bana son rayuwa.
Ba dan cikin wannan ba. Wala fitnatin mudilla, ba dan kuma ina cikin fitina wacce take mai batarwa ba. Allahumma, ya Allah, zayyinna, kai mana kwalliya, bi zinatil iman, da kwalliyan imani. Waja'alna, ka sanya mu, hudatan, shiryayyu, mutadina, masu shiryarwa. Wannan hadisi ne da yake hadisi ingantacce. To kaga inda yayi maganan bege wajen gamuwa da kai shine mahallu shahid. Gane ko? Za mu tsaya shi ma a nan ɗin kamar yadda aka ji a yau, a daidai paragraph na farko a wannan shafin. Mun tsaya kenan a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba in Allah ya yarda. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.